آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba 11 ga watan Sha'aban a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 54. In ba manta ba muna karatu cikin Kitabus Sala. Da haka yanzu mun gama da Kitabus Sala, za mu shiga Kitabuz Zaka. Zakka ita ce rukuni na uku cikin rukunan musulunci, kuma ita take bi masalla. Da haka hatta a jero abwab a nan malam ya jera su hasbat tartib, yadda suke a jere a cikin rukunan musulunci, daga sallah sai zakka. Da haka ya ce Kitabus Sala littafin sallah, a Kitabuz Zaka littafin zakka. Az-zaka fil lugha, kalmar zakka a yaren Larabci annama'u wat tatahiru, shine haɓaka da tsarkakewa. Bi ma'anar ziyada, abin nufi ƙaruwa, wat tahara da tsarki. Abin da yasa ake kiran zakka da zakka saboda tana ƙara dukiya kuma tana tsarkake dukiya. Tana ƙara dukiya ta fuskar albarka, an gane ko? Sannan tana tsarkake dukiya daga dukkanin wata dauɗa da ke iya shiga cikin dukiyar. Yaso da dama idan dukiya ta haɓaka, me ita baya iya kare ta ta ko'ina daga shigar haram, sai dai ya iya abin da yake iyawa. Wani abin ka sani, wani abin baka sani ba. To hikimar zakka, ɗan kunji-kunji da ake samu na kuskure wajen nema da ke iya shiga, shi ake tsarkake ta daga shi, dan dukiyar ta zauna lafiya kuma mai dukiyar ya zama ya ci halal. An gane ko? Wa fi shar'i, a shari'ar musulunci idan aka ce zakka, haqqun wajibun, wani haƙƙi ne na wajibi, fi malin khasin, cikin dukiya keɓantacciya. Wa huwa, ita dukiyar da ake wa zakka ita ce bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima, ma'ana zakkar dabbobi kenan. Dabbobin ni'ima kamar yadda muka sani dangi takwas: tumakai da awakai da raƙuma da shanu. Wal khariju min al ardi, da abin da ke fitowa daga ƙasa, amfanin gona kenan, su ma ane musu zakka. Wan naqadan, da kuma nau'in kuɗi guda biyu, zinare da azurfa, wanda a yanzu akwai makwafinsu. Dukkanin al'umlal naqadiyya, takaddun kuɗi, wakilai ne na zinare da azurfa. Da aka anewa kuɗi na takadda zakka irin ta zinare da azurfa. Wa urudut tijara, da kuma tarkacen kasuwanci, duk wani kaya na hajar kasuwanci to ane masa zakka, kuma zakkarsa irin ta kuɗi ce, domin su ma wakilan kuɗi ne. Li ta'ifatin makhsusa, kuma zakka ana ba da ita ne ga wani ɓangare na mutane keɓantattu, ba kowa ba. Wa humul aqsamu thamaniya al-madhkura fi surati tauba, su ne dangogin nan guda takwas wanda Allah ya ambata a cikin suratul Tauba. An gane ko? Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Fi waqtin khasin, kuma a keɓantaccen lokaci, ba a kowane lokaci ake zakka ba, musamman zakka ta kuɗi, to ita keɓantaccen lokaci ke gare ta, har wacce ba ta kuɗin ba ma kowace da lokacinta. Wa huwa tamamul hauli, idan zakkar kuɗi ce sai ta cika shekara. Ghairi thimari, banda zakkar amfanin gona, su ba sai sun shekara ba. Fa inna waqta husuliha huwa waqtu wujubiha, su lokacin da aka samu lokacin ake fitarwa. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Wa summiyat fi shar'i zakatan, zakka ana kiranta da yaren shari'a da suna zakka, Liwujudil ma'anar lugawi fiha, saboda samuwar ma'anar luga a cikin ma'anar ta shari'a. Mun faɗi me ake nufi da zakka a luga: annama'u wat tahara ko wat tatahiru, ƙaruwa da kuma tsarkaka. Wa huwa tanmiyatul mali, abin da ake nufi da zakka har a yaren shari'a da na lugar shine haɓaka dukiya, wa tatahiruhu, da tsarkake shi, wa tatahiru sahibihi, da kuma tsarkake mai kuɗin. Shi kansa mai kuɗi in yana zakka yana tsarkake kuɗinsa kuma yana tsarkake zuciyarsa, tsarkake zuciyarsa daga rowa, tsarkake zuciyarsa daga dukkan wata daudar zuciya. Zakka tana taimakawa mai yin ta wajen kuɓuta daga ita. Shi yasa Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wa hiya ahadu arkanid dini, zakka ɗaya ce daga cikin rukunan addini. Wa qad thabatat fardiyatuha bil kitabi was sunnah, wajabcin zakka ya tabbata da nassin Qur'ani da nassin hadisi, wal ijma' da ijma'in malamai, wal qiyas sahihi yaqtadiha, qiyasi lafiyayye ingatacce shi ma ya hukunta yin zakka. Wal yujubiha shurutun, kafin zakka ta wajaba akwai wasu sharuɗa. Ahammuha, mafi mahimmancin sharuɗan zakka, al-islamu, shine musuluncin mai zakkar. Dole ne kafin kai zakka sai ka fara zama musulmi. Dole ne kafin kai sallah sai ka fara zama musulmi. Shi yasa rukunin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah shine na farko kafin iqami sala, kafin ita'iz zakka. Fala tajibu ala kafir, zakka ba wajibi bace akan kafiri. Wa in kana yukhatabu anha fil akhirah, duk da a ranar lahira za a tuhumce shi me yasa bai ba, amma kuma da yayin yana ba musulmi ba kuma ba za a karɓa ba. Amma hatta kafirai za mu ga a lahira a cikin wuta, cikin tambayoyin da mala'iku za su yi musu, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin, ba ma sallah. Ashe kaga kenan za a tambayi kafiri ma akan sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskini. Ashe kenan za a tambayi kafiri akan zakka. Wa kunna nakhudu ma alqa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Wa yu'azzabu ala tarkiha, za a yi wa kafiri azaba akan kin yin zakka a lahira. Da haka koda a duniya ba a ce gwamnatin musulunci ta karɓi zakka daga hannun kafirai ba, amma hakan ba yana nufin sun ci bilis ba. In sun je lahira Allah zai karɓi kayansa da kansa. Wa thaniha, rukuni na biyu ko sharadi na biyu na zakka, milkun nisabi, dole ka zama ka mallaki nisabi, kuɗin da za a yi wa zakkar. Duk yadda ka kai da ɗokinka da son ka yi zakka, in baka da kuɗin zakkar musulunci bai ɗora maka ba. Wa ya'ti bayanu miqdarihi insha Allah ta'ala, kuɗin zakka kuma bayanin yadda in sun kai ake yi musu zakkar zai zo a nan gaba insha Allah. Wa salisuha, sharadin zakka na uku, mudiyil hauli, shudewar shekara, illa fil kharij min al ardi, sai dai dukiyar da take fitowa daga ƙasa, amfanin gona, ita ba sai ta shekara ba. Fa hauluha ko fa hauluhu husuluhu, shekararsa shine girbe shi, kama ya ati, kamar yadda shi ma bayani zai zo. Wa hiya min mahasinil islam, zakka tana daga cikin kyawawan tanade-tanade na musulunci, allazi jaa bil musawa, wanda suka zo dan daidaita lamurra tsakanin al'umma, wattarahumi da jin kan juna, watta'atufi da tausasawa juna, watta'awuni da taimakayyar juna, wa qat'u tadabur kulli sharrin yuhaddidu al-fadila wal amni war raha, da yanke tushen dukkan wani sharri da zai haifar da rarrabuwan kan al'umma ya kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Matuƙar masu kuɗi suna riƙe da kuɗinsu, talakawa suna cikin yunwa, to ba za a zauna lafiya ba. Duk wanda ma yake tunanin wannan ƙarya yake yi. Abin da mawadata suke yi da abin da hukuma take yi na shaƙe talakawa da maƙure su, to shine matakin farko na rusa zaman lafiyar al'umma. Ubangiji dan ya tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma shi yasa ya shar'anta zakka. Kai mai kuɗi an baka da yawa, talaka bai da shi, ka rinƙa san masa, sai a zauna lafiya. Amma matuƙar zaka ci ka ƙoshi ka kulle gidanka ka ɗauka ba matsala, talakawa ba su ci ba, billahi allazi duk girman katangarka baka da tabbacin gobe ba za su hauro maka ba. Shi yasa abin da hukuma take a yanzu na takura mutane da matsa su da kai su bango shine ɗan ban rashin zaman lafiya da dukkanin wata fitina.
Ana ta gaya musu, ana ta jan hankalinsu, ana ta yi musu hannunka mai sanda, sun ƙi su ji. Waɗannan mutane da kuke gani mutum miliyan 200 da wani abu a ƙasan nan, kuna maƙure su, kuna shaƙe su, ranar duk da suka waiwayo ba wanda ya isa ya tare su. Wallahi ba wanda ya isa ya tare su. Tun ana zaune, ana fahimtar juna, ana cikin kwanciyar hankali, ya kamata masu mulki su yi abin da ya dace. Policy policy da shugaban ƙasa yake ta kawowa na makure mutane, na takura al'umma, yayi yawa, yayi yawa. To da haka musulunci ya shar'anta zakka dan a zauna lafiya ne, domin ba yadda za a yi talakawa su suka fi kowa yawa a cikin kowace al'umma. Masu kuɗi ba su da yawa in ka haɗa tsakaninsu da talakawa. Yanzu a miliyan 200 da ake hasashe na mutanen Najeriya, kwata-kwata fa masu kuɗin ba su wuce miliyan 20 ba. Miliyan 180 su ne talakawa. Kuma miliyan 20 ɗin nan, kuma rayuwar miliyan 180 ɗin nan kuma a hannunsu take. Su suke juya economy, su suke yin abin da suka ga dama. Su suna ganin sun fi ƙarfin masara, sun fi ƙarfin shinkafa, ba su da matsalar dala ta tashi. To ba ku ba, waɗanda suke bayan ku in ba su zauna lafiya ba, ba za ku zauna lafiya ba. Duk yadda mai mulki yake ji da isa, abin da ya ba shi damar zaman lafiya, talakawansa ne suke zaune lafiya. Amma wallahi talakawansa suka tada hankali, shi ma ba zai zauna lafiya ba. Da haka muna kira ga shugabannin al'umma, musamman mai girma shugaban ƙasa da dukkan wanda abin ya shafa, ku tausaya wa al'umma, ku tausaya wa al'umma. Ba mu kai mu gaya muku hanyoyin da za ku bi, kun fi mu sani, kun fi mu sanin hanyoyin da za ku bi ku sauƙaƙa wa al'ummarku. Amma yanzu a ce kullum farashi tashin gwauron zabi yake, kullum kullum matsatsin ƙaruwa yake, wahalar daɗuwa take yi. To gaskiya ba ku shirya a zauna lafiya ba. Allah ya kiyaye. Da haka mala ya ce faqad ja'ala wa hiya min mahasinil Islami kaza kaza kaza, sai ya ce wa qat'i dabiri kulli sharrin. Zakka na daga cikin hikimominta yanke dukkan wani sharri, yuhaddidu fadila, wanda yake barazana ga wata ɗaukaka ta koma waye, ɗaukakan mulki ce, ɗaukakar ilimi ce, koma wace ɗaukaka ce, zaman lafiya shi yake tabbatar da wannan ɗaukakar, tashin hankali kuma rusa ta yake yi. Shi yasa Bahaushe ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ya ma fi zama sarkin. In al'umma ba ta cikin zaman lafiya, ina maganar sarauta? In al'umma ba ta cikin lafiya, ina maganar mai mulki ya tafi a yi masa jiniya? Babu, babu. To kuma al'umma ba yadda za a yi ta zauna lafiya tana cikin yunwa, ba yadda za a yi ta zauna lafiya ba ta iya ci. Talauci yana jawo zinace-zinace, talauci yana jawo sata, talauci yana jawo dukkan wani aikin ta'addanci. Saboda ba kowa ne yake da imanin in bai ci ba zai dangana. Wani matuƙar bai ci ba to zai iya komai dan ya ci. Wani ba dan shi ba, waɗanda suke ƙarƙashinsa, in shi zai juri yunwa ba zai juri ganin 'ya'yansa suna cikin yunwa ba, ba zai juri ganin 'ya'yansa su mutu da yunwa ba. Da haka in kaga bai yi abin da zai yi ba na ya samu musu abinci, to sai dai in bai samu dama ba. Allah ya kiyaye. Wa ghairi zalika min muqawwimatil baqa'i, da ma wani haka na abubuwan da suke tabbatar da zaman lafiya da wanzuwa, li salahid dunya wal akhirah, dan gyaruwar duniya da lahira. Faqad ja'alaha Allahu tuhratan li sahibiha, Ubangiji ya sanya zakka ta zama tsarki ga mai yinta, min razilatil bukhli, daga kaskancin rowa, wa tanmiyatin hissiyatin wa ma'nawiyya. Sannan zakka haɓaka ce wadda ido ke iya gani da ma wadda ido baya iya gani, min afatin naqsi, daga dukkan wata fitina ta tawaya, wa musawatan, kuma zakka daidaito ce baina khalqihi, tsakanin halitta. Mai kuɗi ya zauna lafiya, talaka ma ya zauna lafiya. Wani bai damu da sai ya tara kuɗi ba, amma dai ya ci ya ƙoshi. In ya ci ya ƙoshi, shi an gama da shi, ko aljihunsa ba ko sisi, shi ba ruwansa, cikinsa dai ya ɗauka. To da haka wannan yasa aka ce a ba da zakka. Wani Allah ya bashi kuɗin sun fi ƙarfin buƙatarsa har yana tarawa, wanda shi kuma bai da shi a san masa na wanda zai ci abinci mana. Khalaqahu bima khawwalahum wa musawatan baina khalqihi bima khawwalahum min malin. Ubangiji ya daidaita tsakanin mutane da abin da ya hore musu na dukiya. Wa i'anatan Min al-aghniya'i li ikhwanihim, kuma ita zakka taimako ce daga mawadata zuwa ga ƴan uwansu al-fuqara, talakawa, allazina la yaqdiruna ala ma yuqimu awadahum min malin, wanda su ba su da ikon samun abin da zai miƙa musu da buƙatunsu na daga dukiya, wala quwwata lahum ala amalin, kuma ba su da ƙarfin da za su su nemi ƙarfin da za su samu kuɗi. Duk yadda suka yi ƙoƙarin ma, Ubangiji bai yalwata musu ba. Wa tahqiqan lis-salami, zakka tabbatarwa ce ga zaman lafiya, allazi la yastaqiru bi wujudi da'ifatin ja'i'a, wanda ita zakka ba talauci ba zai taɓa yiwuwa ba, shi zaman lafiya kai ba zai taɓa yiwuwa ya samu ba in dai akwai wani ɓangare daga cikin mutane masu jin yunwa wanda ba sa samun abinci. Taral mala al mahruma minhu, wanda wasu zaka ga dukiyar sai dai ta zama abin kallo a wajen su, sai dai su ji labari, amma sisin kwabo baya isowa gare su. Shi yasa Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Abin da yasa muka shar'anta zakka da su khumusi da suka za da kaza, kar dukiya ta zama kadai sai dai a hannun mawadata, talaka ma ya rinka dan jin kanshin naira ko yaya. Wa ta'alifan lil qulubi, kuma rarrashi ce ga zukata. Wa jam'an lil mamlaka, kuma ita zakka da wadata da kuma kuɓuta daga yunwa shi ke tabbatar da masarauta ko ma wace iri ce, shi ke tabbatar da mulki da zaman lafiya ga kowane mai mulki. Hinama yajudul aghniya'u 'alal fuqara, musamman a lokacin da mawadata suke taimakawa talakawa, bi nasibin min amwalihim, da wani kaso na dukiyoyinsu. Wa yumassilu hadhihi al-farida al-karima, wa bimisli hadhihi al-farida al-karima yu'lamu, kuma daga wannan farilla mai girma ta zakka ne ake sanin annal islam huwa dinul adala al-ijtima'iyya, musulunci shine addinin adalci na zamantakewa, allazi yakfulu lil faqiri al'ajizi al'aisha, wanda shi yake ɗaukar wa talaka gajiyayye nauyin yadda zai rayu, wal quta, ya sama masa abinci, walil ghani, kuma shi yake bawa mawadaci hurriyatu tamalluki, yanci na mallaka, muqabil sa'ihi, gwargwadon aikinsa da yake yi, wa kadhihi, da wahalarsa da yake yi. Wa hadha huwa al-madhhab al-mustaqim alladhi bihi imaratu al-kauni, wannan ita ce shine tafarki miƙaƙƙe wanda da shine duniya take rayuwa, wa salahuddin wa dunya, kuma da shine duniya take gyattuwa, lahiran ma kuma take yin kyau. Wala shuyu'iyya mutatarrifa, ba gurguzu ba na wuce gona da iri, wala ra'smaliyya mumsika, sannan kuma ba jari hujja ba wanda shi kuma yake riƙe dukiya kankan da kankan a hannun mawadata ya bar talakawa da kallo. Shahiha, mai marowaci, ma'ana tsari na jari hujja, tsari na rowa, na tara kuɗi a hannun waɗansu da kuma talauta waɗansu. Wa qad hazzara Allahu mimman izzaka, Ubangiji ya tsawatar wa mawadata gaburan hana zakka fi nususin kasira, cikin nassosi masu tarin yawa na shari'a. Wa tawa'ada ala zalika bil azabi shadid, Ubangiji yayi razani ga masu hana zakka da azaba mai tsanani. Famin zalika qaulihi ta'ala, na daga ciki faɗin Allah madaukakin sarki. Famin zalika qauluhu ta'ala, na daga cikin haka faɗin Allah madaukakin sarki, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, har izuwa ƙarshe. Ubangiji ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, kada waɗanda suke rowa, bima atahum Allahu min fadlihi, da abin da Allah ya ba su na falalar dukiya, yahsabanna, su yi tsammanin, huwa khairan lahum, hakan da suke alheri ne gare su. Kada masu mulki, kada mawadata su ɗauka tara kuɗi da suke na bala'i, ba ji ba gani, da gumin talakawa, suna matsa talakawa, suna ƙuntata musu diddan su tara kuɗi. Kar su ɗauka wannan alheri ne gare su, ba alheri ba ne. Ranar da wata musiba ta faru, gaba ɗaya kuɗin da ka sha wahalar ka tara, kai ma ba za su ciwu ba a wajenka. Kuma in ba kai wasa ba, sanadiyar su ajalinka ya zo. Idan mutane suka fusata, zaman lafiya ya gagara, yaƙin basasa ya ɓarke, ina kake da lokacin cin kuɗi? Rumbun da kake ta yi, kake tara kuɗin, kake tara abincin, kake ɓoyewa, kake matsawa talakawar, wa zai tsare maka shi?
Ba wanda zai tsare maka shi, ba wani jami'in tsaro da zai je ya tsare maka rumbun da ka tara kuɗi ko rumbun da ka tara abinci ka kuntatawa talakawa a lokacin da talakawan suka fusata suka fito suka ɗau doka a hannunsu. Da haka Allah ya ce kada ku yi tsammanin abin da kuke alheri kuke wa kanku, bal huwa sharrun lakum, sharri kuke shuka wa kanku, in ma ba a duniya ba a lahira. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Ubangiji ya ce da sannu za mu ɗora musu abin da suka yi ruwar da shi a gobe kiyama. Duk kuɗin da ka tara ka ƙi zakka ta hanyar yaki halal yaki haram, ta hanyar ƙuntatawa al'umma, ranar lahira Allah zai sa a narka kuɗin a mai da su baƙin kumurci mai mugun dafi ya naɗo ka ya taho da kai filin tashin alkiyama da shi. Kumurcin yana saraka, yana zuba maka dafi, dafin da in a duniya ne kaɗan ɗinsa ka sha za ka mutu, amma a lahira ba mutuwa. La ya mutu fiha wa la Yahya. Yatajarra'uhu wa la yakadu yusibu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Da haka yana cewa ana kanzuka ana maluka, ni ne taskarka da ka tara kuɗi da ita a duniya, ni ne dukiyarka da kai ta tarawa a duniya ta hanyar halal da haram ka kuma ƙi yin zakkarsu. وجاء في صحيح البخاري يا زوجين صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من الله صلى الله عليه وسلم يتي من آتاه الله مالا دون الله يباش دوكيا فلم يؤدي زكاته بايا فتد زكاة مثل له يوم القيامة شجاعا أقرى za a mayar da dukiyar ranar lahira gare shi baƙin kumurci kirin mai dafi, yutawwaquhu yawm alqiyama, a naɗo masa shi aka a ranar gobe kiyama. Thumma yaqulu, kuma bakin kumarcin yake cewa da shi ana maluka ana kanzuka, ni ne taskarka ta kuɗi, ni ne suto sutanka na abinci da ka tara ka ɓoye. Wannan shine sharar fage da malam yayi mana dangane da kitabun zakka. Ina nufin Sheikh Abdullahi Al-Bassam mai sharhin Taysirul Allah. Malai ya ce al hadithu sadis was sittuna ba'da al mi'a, hadisi na 166, an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li Mu'adh ibn Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Mu'adh dan Jabal hina ba'athahu ila al-Yaman, lokacin da ya aike shi zuwa Yaman dan ya je yayi wa'azi yayi da'awa. Sai ce innaka sata'ati qauman ahla kitabin, kai da sannu ka sani zaka je wajen waɗansu mutane amma masu littafi, Kiristoci ko Yahudawa, ba wai maguzawa ba. An gane ko? Da wannan malamai suka ce dole ne mai wa'azi ya san waɗanne mutane zai wa wa'azi, domin ko waɗanne mutane akwai irin yaren da ake magana da su. Yanzu idan zaka koyar da mai wa'azi wa'azin maguzawa, salon da zaka koyar da shi daban. Amma mai wa'azi na tattaunawa da Kiristoci, shi ma kuma abin da zaka koyar da shi daban. Ba ma guje yaren da yake fahimta daban, Kirista mai littafi yaren da yake fahimta daban. Tare da dukkaninsu kafirai ne, amma suna da bambanci. Ideology ɗinsu yana da bambanci, tunaninsu game da Allah ya bambanta. Su wa'ancan sun san Allah, sai dai sun saba masa, masu littafi. Amma shi ba ma guje asali ma bai ma san waye Allah ba. Shi kawai Allah a wajensa abin da ya burge shi. Shi yasa wani ba magujan zaka ga bautar zakara yake, shi ba abin da ya burge shi kamar zakara. Wani bautar wani mulmulallen dutse yake, shi ba abin da ya burge shi irin wannan mulmulallen dutsen. Wani wuta yake bautawa, wani maciji yake bautawa, wani wata kirɓeɓiyar saniya ce ta burge shi, sai yake ganin ita ya dace a yi wa bauta. To kaga shi wannan kwata-kwata tunaninsa akan Allah bai ma kama hanya ba. Ya kamata ka dawo da shi hayyacinsa jikinsa, sai ka ɗora shi akan saiti. Amma shi Kirista ba za ka yi jayayya da shi akan Allah ba, shi ya san Allah, sai dai yana da'awar Allah ba shi kaɗai ya cancanta a bautawa ba, ko yana da'awar Allah yana da ɗa, ko yana da'awar Allah yana da mata, ko yana da'awar a iya wa wani irin abin da ake yi wa Allah. Ya yarda da cewa Allah akwai shi, shi ya cancanta a bautawa, amma a iya sanwa wani. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana koyar da Mu'azu yadda zai yi wa'azi. Daga nan ne malamai suka ce dole ne ya zama akwai makarantar koyar da salo na wa'azi, koyar da masu wa'azi. An gane ko? Kulliyatu da'awa.
Inda zaka ga a cikin makarantun musulunci, jami'o'i na musulunci, ana samun irin wannan kulliyatud da'awa, kulliyatud da'awa wa usuluddin, sanar da mutane salo na da'awa da kuma sanar da mutane ginshiƙan addini ta hanyar zurfafa ilimi da kuma zurfafa bincike. To da haka manzo Allah ya ce da Mu'azu, ka sani zaka je wajen ma'abuta littafi ne. Kai yanzu wanda zaka je kai wa'azi ba irin mutanen Makka ba ne, mutanen Makka maguzawa ne. Su sun yarda da bautar gunki, su ba su san ma waye Allah ba. Amma Yahudu ko Nasara suna da littafin Attaura, suna da littafin Linjila, an tura musu annabawa, da haka sun san maganar Allah. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ji'tahum, in ka je musu, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah, ka kiraye su zuwa ga su shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah ƙwaya ɗaya. Ba wai ka gaya musu waye Allah ba, a'a, kaɗaituwarsa da sarautar mulki da sarautar cancantar a yi masa bauta, wannan shine abin da zaka kiraye shi zuwa gare shi. Domin Yahudu sun yadda akwai Allah, amma sun ce a haɗa da Uzairu. Allah yana da ɗa, ɗan kuma ya gaji uban, abin da za a yi wa uban ana iya wa ɗan. Nasara ma sun yadda akwai Allah, amma sun ce yana da ɗa Annabi Isa, yana da mata Maryam, da haka matar za a iya yi mata abin da za a yi wa mijin, wal iyazu billah, ɗan za a iya wa abin da za a yi wa uban. To yanzu abin da suke buƙata shine a nuna musu Allah makaɗaici ne, babu wani abin bauta da cancanta in ba shi shi kaɗai ba, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bayi da mata, bayi da mataimaki. Da haka manzo Allah ya ce fad'uhum, ka kiraye su, ila an yashhadu an la ilaha illallah, su shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma su yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, irin yadda suka yadda da Annabi Musa, suka yadda da Annabi Isa. Fa inhum ata'u laka bidhalik, in suka sallama maka da haka suka yadda, to kaga rukunin musulunci shine a farko kenan. In suka yadda da wannan, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin, sai ka sanar da su kuma Allah ya wajabta musu salloli biyar, fi kulli yawmin wa lailatin, cikin kowane dare da wuni. Fa inhum ata'u laka bidhalik, in suka yadda da sallah biyar, kaga kenan sallah ita ce rukuni na biyu bayan shahadatu Allah ilaha illallah. In suka karɓi wannan, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim sadaqa, to sai ka gaya musu kuma Allah ya wajabta musu zakka. Kalmar sadaka a nan zakka ake nufi, kuma ka'ida ce gamammiya, duk inda a hadisi ko a Qur'ani aka ce sadaka, to asali zakka ake nufi. Sai dai in wani dalilin ya zo ya nuna ba zakka ake nufi ba, ana nufin sadaka ta taɗawu'i da ma'anar kyauta. Wannan shine abin da Imam Qurtubi ya faɗa a cikin littafinsa na tafsiri. Duk inda Allah ya ce sadaka, to asali zakka yake nufi. Duk inda manzo Allah ya ce sadaka, to asali zakka yake nufi. To amma akwai inda ake iya cewa sadaka ana nufin ba zakka ba, kyauta. To wannan kuma dole sai da wani dalili da yake nuna haka. Innamas sadaqatu lil fuqara, kaga zakka ake nufi. In tubudu sadaqati fa ni'mahi, zakka ake nufi. An gane ko? Khudh min amwalihim sadaqatan, zakka ake nufi. Wannan shine asali. To daka idan suka yadda da sallah, to sai ka kuma gaya musu cewa akwai kuma zakka. Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, ana karɓa daga mawadata a ba talakawa. An gane ko? Fa inhum ata'u laka bidhalika, in suka yadda da haka cewa sun yadda da zakka, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, to ahir kai kuma kar ka taba musu manyan dukiyoyinsu wajen karɓar zakka. A wajen karɓar zakka ba a karɓar mafi tsadar dukiya, kuma ba a yadda kai kuma ka ba da mafi ƙasƙancin dukiya ba, na tsakiya ake karɓa. Dukiya hawa uku ce, akwai ta ƙolin ƙoli, ita ce kara'imul amwali, akwai mutawassitul amwali, akwai adanal amwali. Musulunci addini ne na adalci, bai yadda ba a karɓan maka mafi tsadar, bai yadda ba kai kuma ka ba da mafi ƙasƙanci, to sai a tsaya a tsakiya. Idan dabbobi kake da shi, zaka ga akwai wanda suka fi lafiya, akwai kuma marasa lafiya, akwai kuma ƴan baina-baina, akwai manya can, akwai matsakaita, akwai ƙanana. To a cikin tsakiyar ake karɓar zakka. An gane ko? Yawwa.
To da haka manzo Allah ya ce idan suka yadda za su baka zakka, kai mai karɓar zakkar kada ka tatike su, kada ka matsa musu sai ka karɓin musu mafi tsadar dukiyarsu. Ina fata an gane. To sannan manzo Allah ya ce wattaqi da'watal mazlumi, a hirɗinka da addu'ar wanda aka zalunta ka kiyaye ta. Wa annabi yake gaya wannan? Sahabi Mu'azu dan Jabal, kuma ma'aikacin annabi, aiki ya tura shi, amma yana cewa ka kiyayi zaluntar mutane, kar ka fake da kayan sarki kana cutar mutane. Wanda wannan yana faruwa da yawa, musamman a babin karɓar haraji. Yanzu da yawan mutane maganar zakka zakka bata ɗaɗa su da ƙasa ba, ko musulmin ne, kowa gaban kansa yake, saboda babu wata hukuma ta musulunci wacce take karɓar zakka bisa ga ƙa'idar Allah. To amma abin da mutane suka fi fahimta da yaren zamani shine karɓar haraji. To da yawan waɗanda hukumomi suke wakilta wajen karɓar haraji ba ƙaramin cutar mutane suke ba, ba ƙaramin zaluntar mutane suke ba. To da haka wannan hadisin da yake magana akan jan kunnen mai karɓar zakka ya shafi har mai karɓar haraji. Ka biya wata gwamnati haraji, wata gwamnati ta zo ta shure ta ce ita bata sani ba, ba ruwanta. Gwamnati ba ƙarya bace. Da rasit ɗinka da komai an rubuta ma na gwamnati ka an karɓi harajinka, kuma wata gwamnati ta zo ta ce ita ba ruwanta bata sani ba. To in ba ruwanki baki sani ba, a kaina zaki ƙare? Ai gwamnati ba ƙarya bace. In an ɗauki wannan salon, kai ma ranar da babu kai wani ya zo shi ma zai zo ya ce bai yadda ba. To shikenan talakawa haka za a yi ta zaluntar su, a yi ta cutar su. Wallahi ku kiyayi bakar addu'ar talakawa akan irin wannan zalunci. Wattaqi da'awatal mazlum. Akan zakka annabi ya ce da Mu'azu ka kiyayi addu'ar wanda ka zalunta. Kana ganin ba komai, ka karɓe masa kuɗi, ba wata kotu da za ta karɓan masa, kai gwamnati ce ta sa ka, doka ce kaza kaza. To akwai saman kowace doka kuma akwai wata dokar, saman kuma kowane mai mulki akwai kuma wani mai mulkin. Idan a duniya kai ba za a yi shari'a da kai ba, to a lahira ma ga wanda zai hana a yi shari'a da kai. Wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Daka duk gwamnatin da take so ta wanye da lafiya, ta ja kunnen masu karɓar harajinta akan zaluntar mutane da cutar su. Akan zaluntar mutane da cutar su. Gwamnati ba ƙarya bace. Gwamnatin da ta wuce in ta yi ba daidai ba, ba ma'aikata ba ne suka yi, ba ɗaukar su aka yi ba, ba a da rekod ɗinsu, a kamo su su biya kuɗin mana. Amma shi talakan da ya je ya biya, wannan gwamnatin ta zo ta tsorata shi ya biya, wata ma ta zo ta sake tsorata shi ya biya, wata ta zo ta yaga rasit ɗinsa ita bata yadda ba, sai ya sake biya, ya zai yi? Kuma a hankali daƙile ci gaban al'umma ake, daƙile sana'a ake, masu ɗan numfashin cikin al'umma masu sana'ar su ma ana karya su, ina kuma wanda ba su da sana'a. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ɗauka na hukunce hukunce game da wannan hadisin a gurguje, qauluhu innaka sata'ati qauman ahla kitabin, da manzo Allah ya ce da Mu'azu zaka je wajen waɗansu mutane ma'abuta littafi. Malamai suka ce huwa tawti'atun wa tamhidun lil wasiyati bistijma'i himmatihi fi da'awatihim. Nan horo ne da kwas annabi yake bashi na ya tara masa hankali dan ya san ina zai je ya wa'azi da kuma irin mutanen da zai fuskanta wajen wa'azin. Fa inna ahlal kitabi ladaihim ilmun, domin su Ahlul kitabi kiristoci ko Yahudawa ba kamar maguza ba ne, su suna da ilimi. Shi yasa su in ka je za ka yi debate da su sai kana quoting ayoyi daga Bible, Old Testament, New Testament, sannan ka zo kai comparing da na Qur'ani, sai ka fitar musu da hukunci, sai su san ka san me kake yi. Amma baka san nasu ba, baka san naka ba, kuma ka ce zaka je kai musu magana, to me zaka ce musu? To amma shi ba ma guje, in ka iya dabarun rayuwa kawai kana kan fitira zaka iya jan ba ma guje. Dabarun rayuwa kawai da fitira, amma shi ma kana buƙatar ka zama wayayye, yana da buƙatar ka zama kana da gogewa, dan kar ka ga ba ma guje, ba ma guje zai kifa ka, zaka sha mamaki, zai baka ruwa. Wala yukhatabuna kama yukhatabu juhalil mushrikina, su Yahudawa da Nasara ba a yi musu magana irin yadda ake magana da jahilan maguzawa. Abu na biyu, al-istidadu bil hujjaji wal ilm, dole ne mutumin da zai magana ta addini ya kintsa, kintsawa ta hujjoji da ilimi, ba da ka ake maganar addini ba. Limujadalati a'da'id dini, musamman in zaka tankiya da waɗanda suke makiya addinin. Wa raddi shubahihimul batila, da kuma sanin yadda zaka maida martani ga shubuhohinsu batattu. Abu na uku, Ta'allum wa ta'alim husnud da'awa, ka koyi kuma ka koyar da kyawun salo na da'awa ilallahi ta'ala, ko kuma koyo da koyarwa na kyawun salon da'awa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Litakuna da'watu bil hikma, da haka ne da'awa take zamowa bisa ga tsarin da Allah ya ce a yi ta, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Abu na huɗu, ad-da'watu ila Allah takunu bil aham fal aham. Ita da'awa zuwa ga Allah ana farawa da mafi mahimmancin abu ne, sai mai biye masa, sai mai biye masa. An gane ko? Me yafi komai mahimmanci a musulunci shine tauhidi, da shi ake fara da'awa. In ma ka mutu akan haka, to kayi jan aiki. In ma rayuwar za ta ƙare gaba ɗaya akan da'awa, akan tauhidi, ba a shiga sallah ko azumi ko zakka ba, an yi daidai. Domin duk sauran sai da wancan ɗin suke tabbatuwa. Kamar gini ne, in baka kyautata foundation ɗinsa ba, duk abin da ka ɗora masa a sama banza ne. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi Nuhu shekara 1000 yayi ba 50 a wa'azin Annabi Nuhu babu sallah, babu azumi. Ku bi Qur'ani, ku karanta kissoshin Annabi Nuhu, ba za ka taɓa jin Annabi Nuhu ya ce ai sallah ko ai azumi ba. Duk ani ibudullaha wattaquhu ne, malakum min ilahin ghairuhu ne. Wannan shine ka'ida. Bautar Allah, kaɗaita Allah, domin a samu abin da daga baya in an yi ibadar da shi kuma Allah zai karɓa. Abu na biyar, anna ahamma shay'in huwa tauhid. Haƙiƙa mafi mahimmancin al'amura a addini shine tauhidi. Li'annahu al-asasu alladhi la tasihhu al-ibadatu bidunihi, domin shine ginshiki da dukkan wata ibada da aka yi in babu shi bata yi ba. An gane ko? Shi yasa bambancin mu da wancananka, Ahlus sunna kullun da a wasu akan tauhidi, tauhidi, tauhidi. Kuma ka koma tarihin annabawa, duk annabawa da tauhidi suka fara. Akwai wanda har suka gama rayuwar ma ba su gama da shi ba. To amma wancananka sun fi magana akan falala. Mutum yana shirka kuma ka haɗa shi da wuridi ƙafa 100. To shin wa yake ma kira tukuna a wuridin? Ai kiran ba zai yiwu ba. Bai ma san wanda yake kira ba, ka sa shi ya ta kira, bai san wa za a kira ba. Kaga wannan bulumbituwa ka sa shi kawai. To da haka wannan shine abin da yake bambance da'awa ta addini, ana fara ta ne da ginshiƙin addinin, shine tauhidi. To sannan kuma abin da zai biyo baya sai ya biyo. Wa hadha huwa al-murad min taqdim ad-da'wati awwalan ila at-tauhid wal iman. Wannan shine hikimar da yasa manzo Allah ya fara yi wa Mu'azu magana akan ya fara kiran mutane zuwa ga tauhidi da imani. Abu na shida, anna salawati al-khams, salloli biyar, ta'ati fil martabati thaniya, su ne a mataki na biyu, li'annaha amudud dini, domin su ne ginshikin addini. Abu na bakwai, anna zakata ta'ati fi darajati thalitha, zakka tana zuwa ne a mataki na uku a addini. Walam yadhkur an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-arkani illa thalatha. A cikin hadisin nan in kun lura, cikin rukunnan musulunci guda biyar, manzo Allah uku kadai ya ambata wa Mu'azu. Ka kira su zuwa ga tauhidi, in sun yadda ka kira su zuwa ga sallah, in sun yadda ka gaya musu zakka. Bai ce ba ka gaya musu hajji, ka gaya musu azumi. Tare da cewa lokacin da za a aiki Mu'azu ɗin nan, azumi ya sauka, hajji ma ya sauka. Domin suratul Tauba ta riga ta sauka. Suratul Tauba kuma a cikinta akwai maganar azumi, akwai maganar hajji. Wannan ya faru ne bayan hijira. Bayan hijira kwa tuna an saukar da hajji, an saukar da me? Azumi. Amma manzo Allah bai faɗa ba. Suka ce domin ya dogara da iya da abin da suratul Tauba ta faɗa. Anan kamar an samu daidaito tsakanin nassin hadisi da nassin Qur'ani. Ubangiji ta yi fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. In sun musulunta suka yadda da tsaida sallah da tsaida azumi da ba da zakka, ku fita hanyar su. Bai ce ba suka yi haji, bai ce ba suka yi azumi. Fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. In sun musulunta sun tsaida sallah, za su ba da zakka, sun zama ƴan uwanku a addini. Ba a ce ba sai sun yi azumi, sai sun yi haji, duk da sai sun yi azumin, sai sun yi hajji. Amma anan dai an takaita akan mafiya muhimmanci. Saboda me? Saboda malamai suka ce shi azumi yadda da shi shine wajibi, yin sa ga wanda bai da iko ai ba wajibi ba ne. Amma shi tauhidi ba wani wanda bai da ikon tauhidi. Sallah ba wani wanda bai da ikon sallah. Azala ya faɗi matakan da mutum zai yi sallah Har ya kai yana iya yi da zuciyarsa inda yana da hankali, ya rinka ima'i, ishara. Amma azumi in baka da lafiya ya sauka a kanka, aikin haji daman sai kana da kuɗi, an gane ko? Amma tauhidi dole ne, ba wani wanda za a ce an ɗauke wa yin tauhidi. Sallah ba wani wanda ake ɗauke wa yin sallah matuƙar yana da hankali, an gane ko? Amma azumi baka da hali, rashin lafiya, an ɗauke maka, sai ka ciyar. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To daka Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya takaita da waɗannan rukunai guda biyu ko uku kadai, bai ambaci na huɗu da na biyar ba. Ma annahu ba'atha Mu'adhan ba'da fardi sawmi wal hajji, tare da ya aiki Mu'azu ne bayan farillar azumi ta sauka, farillar hajji ta sauka. Wa fi hadha nuktatun, game da wannan akwai wani abu na ilimi da fa'ida, ajaba anha ulama'u, malamai sun ba da amsa, bi anna qawluhu ta'ala, ta yadda Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, suratul tauba. Suka ce huwa min surati Bara'a allati nazala ba'da fardi sawmi wal Hajj qat'an. Wannan ayar fa in tabu wa qamu salata tana cikin suratul tauba, wanda suratul tauba ta sauka ne bayan farillar azumi ta sauka, farillar hajji ta sauka. Faka anna al haditha musawaqatun li hadhihi lafta alqur'aniyya, ko musawaqa. Wannan hadisi in ka lura kamar yana tafiya ne kafada da kafada da waccan aya ta alqur'ani wacce muka karanta cikin suratul tauba. Ma ijma'il ulama'i ala anna arkanul Islami khamsatun, tare da dukkan malamai sun ijma'i cewa rukunan musulunci biyar ne, la yatimmu illa biha kulliha, musulunci baya yiwa sai da su baki ɗaya. Annahu la yuntaqalu, abu na takwas, la yuntaqalu min da'awatin ila ukhra hatta yuta fil ula. Mutum in yana da'awa baya tashi daga matakin farko ya tafi na biyu sai na farkon ya tabbata. Kana kiran mutane zuwa ga tauhidi, matuƙar ba su yi tauhidin ba, baka azarbaɓi ka yi zuƙu ka shiga sallah. Daki daki ake yi. Haka Annabi ya ce da Mu'azu, fa inhum ata'uka lizalika, in sun yadda da haka sannan sai a tafi na gaba. Ma'ana a ilimi da ilmantarwa da aiki ba a zuƙo, daki-daki ake yi. Ko rayuwa za ta ƙare a matakin farkon ba laifi, kai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Shi yasa an ce Allah ya ji ƙan liman ɗan Amu, limamin Kano, yana yin huɗuba irin ta tun zamanin Shehu Abdullahi Gwandu, tun zamanin Shehu Ɗan Fodiyo, sama da shekara 40 ita kullum yake karantawa. Ko shi ko wani daga cikin limamanmu na ƙasar Hausa masu albarka. Aka ce wata rana sai wani ɗalibin sa ya ce, ala gafata malam, wai me yasa kullum wannan huɗubar ita ake ta nanata ne? Sai ya ce to ai har yanzu mutane ba su iya ba, in sun iya ta zami musu sabuwa, amma ba su iya wannan ba, to me na rubuta sabuwa? Kun fahimci labarin? In mutum bai iya alifin ba, me na ɗora masa ba'un? A ya zama zuƙu. Ai za a rinka ɗaura na gaba ne, na baya na me warwarewa. Ai kaga bai da ma'ana. To wannan shine tsarin addinin musulunci, tsarin karatun allo. In za ka yi shekara 1000 baka iya allonka ba, baka isa ka wanke ka ci gaba ba. Kowa ya iya allonsa ya wanke, in ko baka iya ba babu wankewa. Idan ka je tsangaya, in tsangaya ta cika tsangaya, akwai mutumin da zaka ga allonsa yayi baki, yayi baki, yayi baki, amma sai dai in malam ya tausaya masa ya ce wanke a maimaita rubutun, shi za a sake maimaita saboda wancan ya goge ya koɗe, amma ba dai a ɗora masa na gaba ba saboda ai bai iya na baya ba. To wannan ita ce ka'idar rayuwa, ba wai sai a da'awan musulunci ba, ba wai sai a ayyukan ibada ba, a komai ma in baka fara iya na farko kake tafiya na gaba, to zaka wayi gari duk shiriri ta kake, duk shiriri ta kake. Shi yasa masu hikima suka ce man lam yutiqinil usula hurrimal wusula, duk wanda bai iya matakin farko ba to ba zai kai ga nabi ba. To wannan shine. Abu na tara, anna zakata muwasa, haƙiƙa zakka taimako ce, li'annaha tu'khadhu min al-aghniya litu'ta al-fuqara, Ana karɓo ta daga hannun mawadata dan a ba talakawa. Annahu la yahillu lisa'i ay ya'khudha min al-jayyid al-ali, bai halatta ba ga mai karɓar zakka ya ce sai ya karɓi mai tsada cikin dukiyar mutum. Wannan haramun ne, musulunci bai yadda ba. To ina kuma ga mai karɓar haraji? Bal ya'khudhu al-wasata, na tsaka-tsaki ake karɓa, illa idza samaha bidhalika rabbul mali, sai dai in mai kuɗin ne ya ga dama ya ce karɓi mai tsadar, ɗauki uwar garke cikin tumaki ko awaki, to wannan ganin damarsa ne, amma bai ce ba kar ka taɓa masa. Karɓi tsaka-tsaki, abin da ba a yadda ba kar ya ce zai baka makaskanci, amma na tsakiya to a tsaya a nan ya isa. Bila haya'in wala ikrahin, ba tare da jin kunya ba kuma ba tare da tirsasa shi ba. In shi ya bayar ba wai dan yana jin kunya ba, a iya karɓa, amma ko shi ya bayar in an gane kunya ce ta sa, kar a karɓa, ballantana kuma a tirsasa shi. Fal haqqu lahu wa qad bazalahu, domin haƙƙi nasa ne kuma ya riga ya sauke ya bayar. Laifi shine ka ce ba za ka bayar ba, amma in ka bayar sai haƙura a karɓa. Ay yakhsha sa'i min zulmin nasi. Abu na 11, lallai mai karɓar zakka ya kiyayi zaluntar mutane. Manzo Allah ya faɗa wa Mu'azu, wattaqi da autal mazlum fa inna zulmahum sababun fi du'aihim alaihi, domin su mutane da ka zalunce su to ka ja su maka bakar addu'a, allazi la yarudduhu Allah ta'ala, ita ko bakar addu'ar wanda aka zalunta Allah baya kin karɓa, sai dai yakan bari sai lokacin da ya dace sai ya karɓa. Da so da dama zaka zalunci mutum yanzu ya maka Allah ya isa, sai a ɗau tsawon lokaci baka ga Allah ya isa ba, to amma kar ka ɗauka ta tafi a banza, wallahi ba za ta tafi a banza ba. In dai ba dawowa kuka sasanta ya ce ya yafe ba, wallahi Allah ya isan nan tasa tana nan rubuce a wajen Allah, kuma gwandama a kama ka da ita a duniya. Domin malamai suka ce duk mutumin da ya laifi Allah ya kama shi a duniya ƙaunarsa yake, amma wallahi ya bari sai ka je lahira to ka kiyaye kanka, domin ya ce wala azabul akhirati akbar, azabul lahira tafi girma. Li'annahu talabul adali wal hukmi, domin ita addu'ar wanda aka zalunta neman adalci ce da kuma neman ai masa hukunci. Wallahu a'dalul adilina, Allah ku shi yafi dukkan masu adalci iya adalci, wa ahkamul hakimina, kuma shi yafi dukkan masu hukunci iya hukunci. Wa fil hadisi dalilun ala qadahati zulmi, cikin hadisi akwai dalilin da ke nuna mugunyar zalunci. Abu na 12, mashru'iyatu ba'athil imami su'a lijabi zaka, ya halatta liman shugaba ya tura waɗanda za su je su rinka karɓo zakka daga hannun mutane ko su rinka karɓo haraji daga hannun mutane. Wa anna dhimma tabra'u bi daf'iha lil imami aw su'atihi, kuma da mutum ya miƙa wa shugaba zakkarsa ko harajinsa ko ya miƙa wa ma'aikata, to fa shi ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Ma'ana duk wanda hukuma ta wakilta da karɓar zakka ka bashi, kai ka fita. In shi ne bai kai mata ba ko wani abu na son zuciya, ba wajen ka za a dawo ba, shi za a nema. In ba a yadda da shi ba, me yasa aka ɗora shi ya karɓa? Abu na 13, fil iktisari ala salawati al khams dalilun ala adami wujubil witri. A wannan hadisi manzo Allah ya ce da Mu'azu, idan sun yadda da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to ka gaya musu Allah ya wajabta musu salloli biyar a dare da wuni, ba a faɗi wuturi ba. Da haka wannan hadisin ya nuna duk wata sallar nafila ba ma sai wuturi ba, ba wajibi ba ce. Abin da yake wajibi a sallah su ne sallolin farillai, wajibi shine farilla, amma nafilfili na neman ƙarin lada ne. Abu na 14, jawazu sarfi zakka li sinfin wahidin min al asnaf thamaniya, ya halatta in za a ba da zakka a ba da ita ga ɗaya daga cikin kaso takwas ɗin can da aka ce a bawa, ba wai dole kowa sai an tsinka an bashi ba. Domin a hadisin manzo Allah ya ce idan sun yadda da kai akan haka, ma'ana akan sallah biyar, to sai ka gaya musu Allah ya farlanta musu zakka, sai ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, a karbo daga talakawa, daga mawadata a ba talakawa. To talakawa ɗaya ne daga cikin kaso takwas da aka ce a bawa fuqara. In ka karanta zaka ga cikin takwas ɗin fuqara ɗaya ne. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Amma manzo Allah bai ce ba tu'khadhu min aghniyaihim Faturaddu ala fuqara'ihim wa masakinihim wa amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab. Bai faɗi takwas ɗin ba, sai ya ce ala fuqara'ihim. Daka lokacin da zaka fitar da zakka, ka nemi ɗayan waɗannan takwas ɗin wanda ya fi kusa da kai, in ka bashi ka gama. Talakawa ne ke kusa da kai, sai ka basu, shikenan. A'a, miskinai ne ke kusa da kai, sai ka basu, shikenan. Ba za a ce to ai baka bawa amilina alaiha ba, ai baka bawa mu'allafati qulubuhum ba, ai baka bayar fir riqabi ba, ai baka bayar fil, a'a, duk wanda ka samu ka bawa ya isa. An gane ko? Abu na 15, qauluhu ala fuqara'ihim, da manzo Allah ya ce a karɓo daga mawadata a bawa talakawan su, talakawan su mawadatan. Yanzu kaga mawadatan Kano, su waye talakawan su? Talakawan Kano. Mawadatan Katsina, su waye talakawan su? Talakawan Katsina. To ku lura da wannan lafazin. Shi yasa wasu malamai suka ce ba a karɓar zakka a Kano a kai ta Katsina, domin in kai haka ka karɓa daga talaka mawadatan Kano, amma ka kai wa talakawan da ba nasu ba. Suka yi amfani da zahirin lafazi. Amma wannan duk da cewa yana karɓuwa a haka a ilmance, amma ba sharaɗi ba ne na dole. In akwai maslahar da za ta sa a fitar da zakka daga Kano a kai ta Katsina, a kai ta Sokoto, a kai ta Maiduguri, a kai ta Bauchi, ba laifi ba ne. Kamar yadda inda buƙatar su ma daga can a ɗauko a kawo Kano ba laifi ba ne. Amma dai asali ita zakka ana ba da ita ne a garin da aka fitar da ita. Wannan shine asali. An gane ko? Saboda malamai suka ce a garin ka nema talakawan garin sun taimaka wajen samun kuɗin naka, ƙila cikinsu akwai ɗan dakonka, akwai mai gadinka, akwai mai kaza. To bai kamata ka ɗauke ta kuma cancakat ka kai ta wani waje suka basu da kallo ba. In kai haka, to manufar zakkar na a samu zaman lafiya, a samu fahimtar juna, a samu ƙaunar juna, to ba za a same shi ba. Ba mutumin da zai ga yana ji yana gani yana jin yunwa a ɗau abinci a kai wani waje kuma ka ce ba zai ji haushi ba. Gaba ka ba shi damar in ya san in an fitar da zakkar ba a san masa, ba a barin ta ma a garin su, wani waje ake kai ta, to wannan zai sa ya koma yi wa dukiyar baƙin ciki. In baka yi wasa ba, wata rana da daddare sai dai ka ji an ce kasuwa ta kama da wuta, talaka sun fusata sun banka mata wuta, ta ƙone ma kowa ya rasa, sai ma ta ɓare. Wannan zai iya faruwa. Wani in shine mai gadin ya san a dukiyar bai da wani kaso, in an fitar da zakka ba a san mai, sai ya sha maganin bacci. Da daddare ya shuka matsiya, barayi su zo su yi duk abin da za su yi su kwashe kuɗin yana baccinsa. In ma an yi sa'ar ba shi aka haɗo baki da shi aka zo a ɗebi kuɗin ba, in ya ga dama sai ya gayyato ɓarayi ya ce ku ɗaure ni ta baya. In ya iya tsiya ma ya ce ku ɗan sare ni sama-sama a ƙafa dan a ɗauka banda ni a ciki. Duk wannan tana faruwa, ku tambayi jami'an tsaro ku ji. To shi yasa da wannan zaka gane dabarar wasu daga cikin masu kuɗi, musamman wasu daga arewa, zaka ji sun ce su a Legas suka samu kuɗinsu kuma a can za su yi investing ɗin kuɗinsu. Akwai manyan masu kuɗinmu 'yan arewa, wasu 'yan Kano, sai kaga abubuwan da suke a Legas ya fi wanda suke a Kano. Hujjarsu in an tambaye su, ai a can muka nemi kuɗinmu, a can muka samu. To ko shakka babu zahirin wannan hadisi zai iya taimakawa fahimtar su. Tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Dan in ba sa yin haka ba za a basu su zauna lafiya a jihar ba. A arewa ne kake zuwa ka samu kuɗi kuma ka bar 'yan arewa da kallo ka kwashe ka tafi garinku, ba su yi maka komai ba, amma can baka isa kai musu haka ba. Ka samu kuɗi a garinsu kuma ba za ka kafa kuɗin a garin ba, 'yan garin ba sa mora kuma su zura ma ido, wallahi ba za su ƙyale ka ba, ba za su ƙyale ka ba. To mu za ka ɗauka ko musulunci ne ko wawanci, ɗayan biyu dai, wanda ni na tabbatar wawancin shi ne ba musuluncin ba ne ba. In dai mun yadda namu in suka je can suka nema za su kashe a can, to dan me yasa nasu in suka zo suka nema a nan mu ma ba za mu matsa su kashe a nan ba? Wawanci ne, rashin iya cin hatsi ne, rashin dabara ne. Shi yasa su a yankin su duk yaran su suna da aikin yi kuma da kuɗin mu ko kuɗin ƴaƴan mu, amma su mu a yankin mu yaran mu ba su da aikin yi kuma da kuɗin mu aka talauta su aka hana su aikin yi. Wani masanin gwamnati yake ban labari ya ce malam da kowace gwamnati za ta yi wa 'yan jihar Kano ku ɗaya, ba ɗan arewa, ɗan arewa ne amma ba ɗan Kano ba ne, kabila ne amma na arewa.
Manaja ne na wani banki, ba zan kama suna ba, zonal manager, ya ce abu ɗaya malam da gwamnatin ku za ta yi, rashin aikin yin mutanen jihar Kano wallahi da kun gama da shi. Ya ce a ƙa'ida duk wani kamfani ko duk wani banki ko duk wata ma'aikata da aka zo aka yi a jihar ku, doka ce akwai wani percentage da sai an ɗauki 'yan jihar aiki. Ya ce to jihohin kudu da sauransu haka suke yi, da haka suke sama wa 'ya'yansu aikin yi. Duk wani banki a ce gwamnatin Kano yau ta tura a bincika a bankin nan akwai 'yan jihar Kano da adadinsu ya kai wanda doka ta ce a ɗauka? Kamfani kaza da kamfani kaza, kowa ya tashi zai zo Kano ya buɗe kamfani, amma wani saboda baƙin ciki in kamfanin nan kai ba wai maganar wani kayan masarufi ba, lambar mota ba zai yi ta jihar Kano ba, saboda kar jihar Kano ta samu revenue ɗinsa, sai ya koma jihar su yayo lamba ya taho. Amma masu mulkin mu duk wannan ba shine a jikinsu ba, ba damuwarsu ba, ba dai za a ba su haraji ba. In an ba su haraji, in ya so ƴaƴansu su zama ƴan jagaliya, ƴan ƙwaya, in siyasa ta zo sa sallame su. Kaga wannan sakarci ne, rashin wayewa ne, ba musulunci ba ne bana. Haka ya kamata mu waye, ya kamata ya zama muna da hankali. Yaranmu da suke zaune ba su da aikin yi yayi yawa, ba wata gwamnati da za ta iya ba kowa aiki, babu ita, duk duniya babu ita, komin kuɗinta. Amma dabaru ake ana sama wa mutane aiki. Gwamnati ta koma kamfanin nukanta na Sharaɗa, kamfanin nukanta na Bompai, kamfanin nukanta na ina, ina nufin kamfanin nukan da ke jihar Kano. Kowane kamfani a ce nawa ne 'yan jihar Kano ma'aikata a wannan wajen. Ta dawo dukkanin bankunan da suke jihar Kano, a je a duba 'yan jihar Kano nawa nawa ne suke aiki a wannan bankunan. Za ka iya samun ma'aikata babba ba ɗan jihar Kano ba kwata-kwata, kuma a Kano take. Amma baka isa wallahi ka je jihohin kudu ka tarar da haka ba. Baka isa ba wani lokaci ko masinja baka isa su baka ba a can, in dai da nasu wanda zai yi. To wannan kaga in an ja hankalin masu mulki ta wannan fuskar dan su sama wa al'umma mafita, to sai mu dawo kuma yaran al'ummar. Mutuwar zuciyarmu da ƙin yin sana'a, dole ne sai mun fita daga wannan. Dole ne sai mun fita daga wannan. Dan wani lokacin za a ce maka to in an ce yaran su zo su shiga, ba za su zo ba, ba sa zuwa. Lalaci, su ba za su yi aiki na karanci ba, sun yadda da mutuwar zuciya, sun yadda su zauna ba su da aikin yi, sun yadda su zama 'yan bangar siyasa, amma ba su yadda su yi sana'a ba ko mun kasawarta. Wanda kuma sana'a ko mun kasawarta ta fi sata, ta fi bara, ta fi maula inda ka gane. To da haka ya zama muna da kishin kanmu, masu mulkin mu su nema mana damammaki na inda za mu yi sana'a, mu kuma mu fitar da dukkan wani girman kai mu je mu karɓi sana'o'in. To da haka ne sai al'umma ta zauna lafiya, sai a samu sauƙin raɗaɗin talauci da sauransu. Kuma wannan shi zai rage cicciɗowar wanda ba mu ba suna zuwa suna tattare damammakin ayyukanmu, damammakin ayyukanmu. To sannan hukuma ta rinƙa sa ido akan maha'intan mutane a cikinmu. Wani in an ba shi damar ɗaukan ma'aikata namu ne, amma wallahi zai zara namun ya siyar, ya zara namun ya siyar. Wasu ma'aikatan in an tura su su je su yi wannan binciken, da sun je an keɓe da su tunda an san 'yan arewa ne marasa kishi ne, in dai za a ɗan san musu wani abu shikenan sai su cike takardar ƙarya sai su kai wa gwamnati su ce ai ba komai, an cika ƙa'idar, ai wannan ba komai, bai da matsala. In za a zo bincike su maza su yi waya, a zo ai na bogi ai babarodo. Wannan cin amanar tana nan kuma a cikin mu da yawa. Wani lokaci ko gwamnati ta taso da kishin za ta yi aiki, ma'aikatan maha'inta marasa kishi, baka isa baka je wata jiha ko da wasa, ko da wasa su baka damar aiki na ɗan jihar su wai ka siya ka kawo musu wani, ba sa yadda. Su ƙoƙari suke su sa kuɗi ma su sai naka, su sai naka. To irin wannan yana nan a cikin mu, shine abubuwan da suka taru suke ta mai da mu baya, suke ta daƙile ci gaban mu. Allah ya kiyaye. To da haka dai akwai malaman da suke da waccan fatawa ko wancan ra'ayi na tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. To shine Bassam ya ce was sahihu, zance mafi inganci, jawazu naqliha, ya halatta a ɗauki zakka daga wani waje a kaita wani waje, la siyama ma'al maslaha, musamman ma in akwai wani dalili. Yanzu kaga lokacin da ake Boko Haram, Lokacin da aka fatattaka Borno, 'yan gudun hijira suka yi yawa, tanti tanti na masu gudun hijira yayi yawa. To kaga a wannan lokacin zaka ga daga jihohin da abin bai ci su ba ana ɗaukar abubuwa na taimako ana kaiwa. Wani taimakon nan da kuke ganin ana kaiwa a wancan lokaci zakka ce ta wasu mawadatan. Lokacin zakka sai a bi su aka karɓa, a sai mutane abinci da kayan buƙata, sai a je a kai musu ko a kai musu kuɗin. To kaga in maslaha ta taso irin wannan ba laifi. Kamar yanzu da ake cikin halin talauci, akwai jihohin da talaucin su yafi na wasu. To ba laifi ba ne irin wannan yanayin a ɗauki zakkar a rinka kaiwa inda buƙatar tafi yawa. Akwai wani wanda shi a Kano yake zaune, a Kano yake neman kuɗi, amma ƴan uwansa mutanen Zamfara ne, mutanen Kebbi ne, mutanen Sokoto, musamman yankunan da ta'addanci yayi wa katutu, an ƙwace musu komai, an hana su noma, an ƙwace shanunsu. In zai yi zakka dole ya ɗiba ya kai wata gida dan aje a taimaki ƴan uwa. To a irin wannan babu laifi. Bi ay yakuna lahu aqaribu fuqara, musamman idan mai fitar da zakkai yana da dangi talakawa, fi ghairi baladil mali, ba a garin da ya samu kuɗin ba, ba kuma a garin da yake juya kuɗin ba. Au i'ana ala jihadin aw ilmin, ko dan taimakawa jihadi ko kuma taimakawa ilimi. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama yab'athu ummalahu ala sadaqati, manzo Allah yakan tura ma'aikatansa su je su karɓo zakka, fa ya'tuna biha al Madina, su zo da ita Madina bayan sun karɓo ta daga wajen Madina. Fa yufarriqaha fiha, ya rarraba a Madina. Wa hiya ihdar riwayat anil Imam Ahmad, kuma wannan fatawar ɗaya ce daga cikin ruwayoyi da aka samu daga Imam Ahmad dan Hanbali. Wal mashhuru min madhhabihi al-qawl al-awwal, duk da cewa shi kansa Imam Ahmad ya fi tafiya akan wancan ra'ayi na farko cewa in an karɓi zakka a gari a raba ta a garin, daga mawadatan garin a bawa talakawan garin, amma hakan bai hana ba inda larura a kaiwa wasu. Abu na 16 na ƙarshe, wa mimma yud'ifu al-qawla ko yud'ifu al-qawla bi adami naqliha, na daga abin da ke raunana fatawar da take cewa kwata-kwata ba za a ɗauki zakka daga wani gari akai wani gari ba, cewa anna a'yanal ashkhasil mukhatabina. A ka'idar musulunci idan ana magana da waɗansu mutane kai tsaye fi qawa'idi shar'il kulliyya, game da wata ka'ida ta shari'a gamammiya, la tu'tabaru, ba a cewa maganar ta takaita akan iya wannan mutanen. Da aka ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, za a karɓa daga mawadatan su a ba talakawan su, ba ana nufin sai iya su ba. Za a iya karɓa daga mawadatan wasu a kaiwa talakawan wasu, za a iya karɓa daga mawadatan su a ba wa talakawan wasu. An gane ko? Faqad waradat mukhatabatuhum bis salati, domin hadisai sun yi magana ko magana ta zo cikin hadisin da cewa su yi sallah. Wala yaktasu bihim al-hukmu qat'an, amma wannan sallah ba ana nufin iya su kadai ta shafa ba, ta shafi kowa da kowa. Kowa ma wajibi ne ya sallah, kowa ma wajibi ne yayi tauhidi. Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.